Sannan kowane mutum da aka ɗauko a cikin wannan ƙaramar hukuma, mai girma minista ya ba shi kuɗi naira 100,000. So idan ka haɗa mu duka ƙananan hukumomi guda 14 da wakilcin mutane 200 kowace ƙaramar hukuma, to za ka tarar da muna da mutum 2,800 wanda za su amfana daga wannan tsari na ƙananan hukumomi. Akwai wani tsari wanda bai shahi wannan ba. Akwai masu mukaman gwamnati wanda ya zama tare da su da kuma shugabannin siyasa, wato exco na siyasa na jiha, waɗanda su ba sa cikin wannan tsari. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane 'yan siyasa manya a yankin shi na yamma, Zamfara ta Yamma, kowace ƙaramar hukuma an ɗauko mutum 24, kuma ya ba su kuɗi naira 250,000 50, wanda bai cikin wannan tsari. Kowace ƙaramar hukuma daga ƙananan hukumomin guda shidda na yamma, mai girma minista ya zaƙulo mutane muhimmai, stakeholders na APC, kuma kowane mutum an ba shi kuɗi naira 250,000. Muku maraba da zuwa a wannan gida, inda na ce a nemo ku saboda mu tattauna akan wasu abubuwa, musamman wanda suka shafi wannan wata na Ramadan da muke ciki. Kamar yadda kuka sani, shi wannan wata girman shi da ɗaukaka shi ya sa duk wani abu da mutum ke iya wanda zai taimaki rayuwar shi ta fannin sadaka, to ina ganin malamai suna koyo shi a cikin wa'azuzzukansu, suna kwaɗaitar da musulmai cewa ya kamata su yi duk abin da za su iyawa domin taimakon rayuwar musulmi da kuma ba da sadakoki a ga saboda hidimominsu na rayuwa su samu inganta kuma su samu ceto. A na san a wannan jiha 'yan siyasa da yawa sun ba da tallafi, sun ba da taimako, musamman da wannan jam'iyya tamu ta APC, tun da dama abin da muka saba ne. A mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle, kuma minista na tsaro na ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, shi ma ya ba da irin wannan gudunmuwa da tallafi ga al'ummar wannan jiha. Saɓanin abin da aka saba, a wannan karan sai aka zo da tsari na cewa za mu ɗauko wakilcin mutane daga ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma. Mai girma minista, wannan shine kundin mutane wanda suka amfana na wannan Ramadan feeding na wannan shekara. Kowace ƙaramar hukuma tana da mutum 200, kuma mun ɗauko shi daga ɓangarorin siyasa daban-daban. Sannan kowane mutum da aka ɗauko a cikin wannan ƙaramar hukuma, mai girma minista ya ba shi kuɗi naira 100,000. So idan ka haɗa mu duka ƙananan hukumomi guda 14 da wakilcin mutane 200 kowace ƙaramar hukuma, to za ka tarar da muna da mutum 2,800 wanda za su amfana daga wannan tsari na ƙananan hukumomi. Akwai wani tsari wanda bai shahi wannan ba. Akwai masu mukaman gwamnati wanda ya zama tare da su da kuma shugabannin siyasa, wato exco na siyasa na jiha, waɗanda su ba sa cikin wannan tsari. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane 'yan siyasa manya a yankin shi na yamma, Zamfara ta Yamma, kowace ƙaramar hukuma an ɗauko mutum 24, kuma ya ba su kuɗi naira 250,000 50, wanda bai cikin wannan tsari. Kowace ƙaramar hukuma daga ƙananan hukumomin guda shidda na yamma, mai girma minista ya zaƙulo mutane muhimmai, stakeholders na APC, kuma kowane mutum an ba shi kuɗi naira 250,000. Sannan ƙananan hukumomin da ba su shahi yankin shi ba, kamar Zamfara ta Arewa da Zamfara ta Tsakiya, mai girma minista ya ba da kuɗi kuma ya kira mutane, an ɗauko mutum goma goma daga kowace ƙaramar hukuma, su ma da aka ba su wannan kuɗi naira 250,000. So idan ka haɗa abun jimla gaba ɗaya da wannan, ƙila na san da yawan ku sun samu labari, ko da yake wasu an san kuɗi mutane wasu da sun ansa gum suke, ba sa magana. Kuma ina ganin wannan shi yasa muka ga dai ya kamata mu kira taro mu ga mutane ga abin da aka yi saboda mutane su sani. Wannan kuma mun yi ne saboda a taimaki mutanen jiha, mu taimaki mutanen APC a cikin wannan jiha, domin su samu su yi rayuwarsu a cikin wannan azumi a cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Kamar yadda na ce, daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi da muka ɗauko guda 14 na wannan jiha, ƙananan hukumomi guda takwas a yanzu da nake maganan nan da ku an riga an gama biyan kuɗaɗensu. Ƙananan hukumomin su ne Bakura, Gusau, Gumi, Ƙauren Namoda, Maradun, Maru, Shinkafi da Talatan Mafara. Waɗannan su ne ƙananan hukumomi da a yanzu da nake magana da ku duka mun gama biyan kuɗaɗensu na mutum 200, naira 100,000 kowannensu. Sai dai waɗanda ƙila wurin rubutun lambar su ko sun yi kuskure an kasa samun su daga waɗannan ƙananan hukumomin da na yi magana, to dole muna na ana sake tuntuɓa su saboda lambar da suka sa na akawun nasu idan ba daidai yake ba a kira su su gyara. Sannan akwai ƙananan hukumomi wanda mun biya falle ɗaya, kamar Tsafe an biya mutum 100, a Zurmi mun biya mutum 100, Bungudu mun biya mutum 100, Bukkuyum mun biya mutum 100, Anka ma mun biya mutum 100. Ƙaramar hukumar mulkin da ba mu taɓa ba har yanzu ita ce ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, saboda su suka kawo sunayen mutanensu a makare, sai ma bayan na dawo nan Gusau suka kawo sunayensu, wanda yake to dole sai an ƙare da waɗanda suka fara gabatar mana da sunayensu kamin mu iso zuwa gare su. Amma dai dukkaninsu kowannensu in Allah ya so ya yarda tsakanin yau ɗin nan da zuwa Juma'a ko Asabar, duka waɗannan kuɗaɗe na waɗannan mutane da ke cikin wannan littafi in Allah ya so ya yarda za a biya su kamar yadda aka yi alƙawali. Da haka ya kamata mutane su sani, alherai dai ana gabatar da su, kuma wannan saboda daga kai sai akawun ɗinka ne. Mutane wasu ba su sani, inda hatsi ne aka ɗauka aka raba, kila da za a ga ana yawo da su a cikin wannan jiha, ko ina za a tabbatar da cewa i an yi. Amma misali su kuɗi kawai an ce ka bada akawun naka, sai wanda ka ga dama ka faɗa ma, ba mai sanin kuɗin ka sun shiga ko menene. Kamar yadda mai girma tsohon gwamna yi, Sanata Abdulaziz Yari, shi kuma a cikin wannan jiha ya raba buhuhuwa na hatsi da suga da shinkafa tirela 400 da wani abu a cikin wannan 470 da wani abu da 90 da wani abu. Kowace karamar hukuma ina jan ta samu sama da tirela uku uku ko hudu hudu a cikin wannan jiha. To wannan duka ana yi ne saboda a samu a taimaki rayuwar mutane, a tabbatar da cewa azumin nan an yi shi cikin sauƙi kuma abubuwa sun daidaita, mutane sun ji daɗi, an kawo musu sauƙi a cikin rayuwarsu. To shi yasa muka ce bari mu tara 'yan jarida mu yi fira da su, mu yi masu bayani. In akwai masu tambaya suna iya su yi, amma dai wannan shine makasudin tahowarmu a cikin wannan wuri domin mu tattauna akan irin taimako na al'umma da mai girma minista yake yi a cikin wannan wata na Ramadan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.